Safiyar Litinin ɗin nan aka wayi gari da labarin sake kifewar wani kwale-kwale a yankin ƙaramar hukumar Ringim da ya sanadiyar mutuwar mutane biyu. Wannan kuma ya zo mako guda da kifewar kwale-kwale ya yi ajalin wasu mutane biyar a ƙauyen Martaba da ke yankin ƙaramar hukumar Gwaram. A can baya kaɗan an samu makamancin wannan al'amari a yankunan ƙananan hukumomin Guri da Miga. Kuma a halin da ake ciki, jami'in hulɗa da jama'a na sharfatar 'yan sandan jihar Jigawa, Lawan Shisu, ya ce akalla mutane 14 ne aka tabbatar sun mutu sanadiyar kifewar kwale-kwale a yankunan ƙananan hukumomin huɗu. Ya kuma ce wannan abu na da alaƙa da ruwan sama kamar da bakin kwarya da ake samu da kuma ɗorawa ƙananan jiragen ruwan fasinjan da suka wuce kima.
Hakan zai iya bayuwa da yanayin ruwa da ake samu a jihar Jigawa da ma faɗin ƙasa ga baki ɗaya, kamar yadda masu ilimi suka faɗa, daman damunar bana za a samu irin wannan ruwa. Sannan kuma yawancin tunda hanyoyin ƙauyuka ne, daman suna amfani da kwale-kwale ne, kuma duba da ƙarfin ruwa yakan bayar da irin wannan. To amma kuma duk da hakan akwai abin da muke dan dubawa, tunda an yi abin ba ɗaya ba biyu ba uku ba, dole za a ringa dan bincike a ga me yake kawo matsala. To kusan dai gaskiya dan alamu dan binciken da muka yi, kamar ɗibar mutane fasinjoji a cikin shi kwale-kwalen shi ma yana ba da matsala gaskiya, saboda in kamar mota ce ko kamar mashin ne ya kamata ya ɗibi mutum biyar ko mutum uku, sai kuma kaga an zuba masa mutum 10. To kin ga duk inda aka ce an samu irin wannan mutum 10, to dole za a iya samun matsala, domin yanayinsa ko in ce karfinsa na mutum biyar ne, an ƙara masa mutane biyar, a ce iya samun matsala. Kuma abu ne ba wai na bature ba, abu ne dama aka sassaka shi, local one ne. To duk inda yi wannan nauyi kuma ruwa ya shiga ciki, zai iya nutsewa.
Jihar Jigawa dai na daga cikin jihohin da ke fuskantar ibtila'in ambaliyar ruwa kowace shekara, sai dai a wannan karo al'amarin ya tsananta fiye da yadda masana suka yi hasashe, musamman ganin yadda ta faru a ƙananan hukumomin jihar 27. Kuma zuwa yanzu akwai alƙalman da suka tabbatar da mutuwar akalla mutane 50 sanadiyar ambaliyar. Hafsat Nasir Umar, Premier Radio.